A safiyar Alhamis ɗin nan ne aka wayi gari da rasuwar jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu yana da shekaru 100 a duniya, bayan ya yi fama da wata 'yar gajeriyar jinya a wani asibiti da ke jihar Bauchi. Marigayi Ɗahiru Bauchi ya shafe tsawon shekaru yana koyar da Alƙur'ani da yaɗa ilimi, ya kasance mashahuri a Najeriya da ma ƙasashen yammacin Afirka. An haifi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ne a garin Nafada da ke jihar Gombe, inda daga baya ya koma Bauchi bayan da aka cire jihar Bauchi daga jihar Gombe, kamar yadda ya bayyana da bakinsa a wasu shekaru da suka gabata, inda ya ce ta wajen mahaifinsa shi Bafulatanin jihar Bauchi ne, ta wajen mahaifiyarsa kuma Bafulatanin Nafada ne da ke jihar Gombe. Ɗahiru Bauchi ya fara karatun addini ne a hannun mahaifinsa Alhaji Usman Adamu, inda ya haddace Alƙur'ani mai girma tun yana da shekaru 19 zuwa 20, wanda daga nan ne rayuwarsa ta miƙe kan karatun Alƙur'ani. Sheikh Ɗahiru Bauchi ya yi nisa a ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya yi karatu a hannun manyan malamai da dama, ciki har da Sheikh Ibrahim Inyas na Senegal. Daga baya fitaccen malamin ya zama jagora a Najeriya. Marigayin yana da ɗimbin almajirai da mabiya da dama da ke girmama shi. Tun a shekarar 1948 ya fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani a bainar jama'a tsawon shekaru sama da 70 da suka gabata. Tafsirinsa na watan Ramadan yana matuƙar jan hankalin mutane da dama, inda yake fassara Alƙur'ani da ka ba tare da ya buɗe littafi ba. Shehin malamin ya kafa makarantun hadda Alƙur'ani, tsangayu da masallatai da dama a arewa da ma wajen Najeriya. Waɗannan makarantu dai sun samar da dubban hafizai maza da mata, kuma har zuwa yanzu ana ci gaba da amfana da su. Sheikh Dahiru ya kasance mataimakin shugaban kwamitin fatawa na Najeriya. Tuni dai iyalansa suka tabbatar da cewa za a gudanar da jana'izarsa a gobe Juma'a 27 ga watan Nuwamba bayan sallar Juma'a a masallacin gidansa da ke kusa da kasuwar Central Market Bauchi. Kazalika za a binne shehin malamin ne a wani ɓangare na masallacin gidansa, wurin da tun kafin rasuwarsa aka tanada domin zuwan wannan rana. Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini Maiduguri shine zai jagoranci jana'izar marigayin bisa wasiyar da ya bayar, kamar yadda ɗansa Sheikh Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ya tabbatar. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya kuma ba wa al'umma haƙuri da juriyar rashinsa.